أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da sakonnin 'yan arewacin Najeriya bayan da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kawo ziyara arewacin Najeriya, jihar Plateau. Ya jajanta ɗaukacin Kiristocin Plateau game da kisan kiyashin da aka yi a kasuwar Farm Market da ke Rukuba, wanda a arewacin Najeriya, a wato jihohin da ba Kiristoci su suka fi yawa ba, irin su Zamfara, Sokoto, Katsina, Kebbi da sauransu, an yi kashe-kashe, an zub da jinanan al'ummar musulmai, amma Bola Ahmed Tinubu bai je yayi jaje ba, kamar yadda muka yi tsokaci akan kan wani shiri a ɗazu. To kuma yanzu muna tafa da maganganun wasu cikin wato masu magana akan wannan abu da aka yi, tare da nuna fushinsu a fili game da aikawa da buɗaɗɗen saƙo zuwa ga shi kansa Tinubu a karo na farko game da abin da yawa 'yan arewa, da kuma buɗaɗɗen saƙo zuwa ga ɗaiɗaiku na musulman arewa. To hakikanin gaskiya maganganun suna da muhimmanci sosai. Yana da matuƙar kyau a ce mun saurare su. Daga baya za mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Ya Ubangiji, duk wanda ya taya ni yaɗa wannan bidiyo, Allah kai mai tukuici da gidan aljannar Firdausi. Jama'a, wannan bidiyo ina buƙatar ya yawo fiye da duk wani bidiyo da nake yi. Kuma ina albishirin sanar da ku cewar wannan bidiyo zai iya sawa a kai ni bursin, zai iya sawa a ɗauki rayuwata, zai iya sawa a ɓatar da ni. Amma na yi alkawarin sai na yi wannan bidiyo ba don komai ba, sai don ba na ƙaunar Allah ya kama ni da nauyin ya bani followers ban fito na faɗi gaskiya akan wannan abin da ya bani ba. Shugaban ƙasar Najeriya yau ranar 2 ga watan 4 shekarar 2026 ya yi tattaki tun daga garin Abuja ya zuwa garin Jos, Plateau State. Ba don komai ba sai don zuwa ya yi ta'aziyya da jajanta wa mutanen anguwar Rukuba, waɗanda wasu tsinannin 'yan ta'adda waɗanda ba sa ƙaunar Allah, ba sa ƙaunar a zauna lafiya, suka je suka kai hari suka kashe mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Waɗanda aka kashe kusan mutum 20 ne da ɗoriya, wanda a cikinsu aƙalla mutum 20 ɗin nan dukansu Kiristoci ne, ‘yan ƙalilan ne musulman ciki. To mai girma shugaban ƙasa, tafiyar ka zuwa wannan waje domin ta'aziyya da jajanta waɗannan al'umma al'amari ne da yake nuna cewar baka goyon bayan zubar da jini da ake yi na al'umma da ɗaukar rayukansu. Sai dai mai girma shugaban ƙasa, muna da wata tambaya wacce muke buƙatar mu samu amsarta daga bakinka. A bisa girmamawa, mai girma shugaban ƙasa, mu al'ummar Sokoto laifin me muka yi maka da tun da ake zubar da jina ne ake kashe al'umma baka taɓa takowa ka zo ka yi mana jaje kai mana ta'aziyya ba? Mu al'ummar Zamfara, mai girma shugaban ƙasa, laifin me muka yi maka da baka taɓa zuwa kai mana ta'aziyya ko jaje ba? Mai girma shugaban ƙasa, mu mutanen jihar Katsina laifin me muka yi maka da baka taɓa zuwa ka yi mana ta'aziyya kai mana jaje na dubbannin rayuka da ake kashewa ba? Girma shugaban ƙasa, mu al'ummar Kebbi State laifin me muka yi maka da baka taɓa zuwa kai mana ta'aziyya ba, baka taɓa zuwa kai mana jaje ba? Girma shugaban ƙasa, mu al'ummar Neja State laifin me muka yi maka da baka taɓa zuwa ka jajanta mana ba, duk da kashe-kashe da ake yi mana da sace al'ummar mu da ake yi da hana mu zuwa noma da ake yi? Mai girma shugaban ƙasa, mu Kanawa, tun da aka fara wannan sace-sace a wasu yankuna a jihar mu ta Kano baka taɓa zuwa kai mana jaje ba, laifin me muka yi maka? Mai girma shugaban ƙasar Najeriya, tun da ake kashe-kashe a Borno, ake zubar da jina ne, har bom aka tasa aka kashe dubbannin mutane a cikin watan azumin Ramadana. Mai girma shugaban ƙasa, ba mu ganka ka zo ka yi jaje ka yi ta'aziyya ga iyalan da aka rasa ba. Mai girman shugaban ƙasa, laifin me muka yi maka? ‘Yan Yobe suna da wannan tambayar, ‘yan Gombe suna da wannan tambayar, ‘yan Taraba suna da wannan tambayar, ‘yan Bauchi suna da wannan tambayar, ‘yan Kaduna suna da wannan tambayar. Mai girma shugaban ƙasar Najeriya, waɗannan jihohi ba ma ƙarƙashin ikon mulkin ka ne, ko kuma a'a ba ma cikin waɗanda muka kaɗa maka ƙuri'a ne?
Mai girma shugaban ƙasa, ƙarara ya bayyana a zahiri cewar mu ɗan waɗannan jihohi ba ka kishin mu, baka damu da damuwar mu ba, zubar da jinanan mu da ake bai damun ka, ba ta mu kake yi ba. Mai girma shugaban ƙasa, mun rantse da girman Allah, ba za mu baka ƙuri'ar mu ba a 2027, domin ana zaɓar mutum ne saboda yadda da amincin cewar zai kare rayukan mutane cikin aminci, zai kawo wa mutane ci gaba. Da girma shugaban ƙasa, gwamnatinka ta gaza bamu kariyar rayukanmu, ta gaza bamu abubuwan more rayuwa, barantana ci gaba. Da girma shugaban ƙasa, mun buge da jin yunwa da fatara da kunci da talauci. Mai girma shugaban ƙasa, tsaro ma babu. Noman da muke iya zuwa mu yi yau, ba mu isa mu je mu yi wannan noman ba ƙarƙashin gwamnatinka. Saboda haka, mai girma shugaban ƙasa, kamar yadda muka yarda da kai muka baka ƙuri'ar mu, to muna faɗa maka da babban murya, ba za mu ƙara zaɓar ka ba, domin ka yi failing ɗinmu. Girma shugaban ƙasa, wa'annan mutum 20 da ɗoriya da aka kashe tsirari, mai girma shugaban ƙasa, sun fi dubbannin mutanen da ake kashewa a Sokoto ne, ko sun fi na Zamfara, ko sun fi na Borno, ko sun fi na Neja, ko sun fi na Kebbi ne, ko sun fi na Katsina ne, ko a'a su ne waɗanda suke shafaffu da mai? Girma shugaban ƙasa, muna so mu sani, mu daga Nijar muka hauro ne, ko daga Kamaru muka yo gudun hijira, ko kuma a'a daga Ghana muka shigo Najeriya? Mu ba 'yan Najeriya ba ne ba? Ko kuma mu ba mu da haƙƙi a kanka na kai mana ta'aziyya, kai mana jaje? Girma shugaban ƙasa, muna so mu sani menene bambancin waɗancan mutane da ka iya barin duk abin da kake ka je kai musu ta'aziyya da jaje, mu baka iya bari ba ka zo kai mana ta'aziyya da jaje, wanda idan aka haɗa kashe-kashe da aka yi a wannan jihohi da wannan kisa da aka yi, da girma shugaban ƙasa, tamkar sama da ƙasa ne tazarar. Amma duk dubbannin miliyoyin mutane da aka kashe a waɗancan jihohi, mai girma shugaban ƙasa, me yasa waɗannan mutum 20 da ɗoriya suka fi su daraja da mutunci a idanunka? Muna buƙatar mu san wannan amsan, tun da doka ta ba mu damar mu ma tambaya. Ina yin wannan bidiyo ne ko a kama ni ko a kashe ni, na rantse da girman Allah ban damu ba, domin na san idan wannan bidiyo ya ci gaba da yaɗuwa, nan da shekara 1000 za a ce an taɓa yin wani mai suna Raban Kanawa, a zamaninsa ya fito ya gaya wa shugaban ƙasarsa gaskiya. Fatan da nake, jama'a, kusa na a cikin addu'a. Bayan babu ni, ku kula da iyalina da 'ya'yana. Ta yana yaɗa wannan bidiyo.
Allah ya isa, ba mu yafe ba. An kashe mana mutane a Barikin Ladi, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu bai fito yayi magana ba. An kashe mana mutane a Mangu, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu bai fito ko da jaje yayi ba, ballanta ya taka kafarsa ya zo yayi ta'aziyya ba. An kashe mana mutane a Basa, shiru kake ji. Ga wannan kashe-kashen addabar da kashe-kashe da ake yi a cikin Jos, babu abin da kaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yayi wa mutane. Jama'a, kar fa ku manta, ga mutanen na Zaria da suka yi batan hanya suka tafi Mangu, mutanen garin nan suka kona mota guda. Abin da nake ji yanzu ma wai an yi belin mutanen da suka yi wannan kashe-kashen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma sai yanzu saboda an kashe ƴan uwansa, an kashe ƴan uwansa na jini masu addini ɗaya, to shine yanzu ya ta tattaki ya je har cikin garin Filato zai je musu ta'aziyya, saboda yana jin tsoron masu jajayen kunnen can. Jama'a, duk wannan abin kar ku manta ba, ga mutanen da aka kashe mana fa na Ido, ɗan asalin jihar Kano ne, wanda aka kashe mutane guda 16. Asiwaju Bola Ahmad Tinubu bai taso ya zo ya ga iyalan waɗannan mutanen ba. Ballantana ma a yi magana diya su kai, an yi magana ma za a ba su diya, saboda an raina mana hankali, har yanzu ba a biya su diyar ba. Wannan abun ya isa mu ce Allah ya isa tsakaninmu da wannan gwamnatin ta Muslim Muslim ticket. Kuma wallahi wallahi kar wani ɗan iska, kan wani ɗan shegiya ya zo ya ce za ka tallata mana wannan Muslim Muslim ticket ɗin. Ba ma san Muslim Muslim, a zo a kafir kafir ma mana.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayan sauraron waɗannan maganganu, ba shakka wannan ba bakon abu ne ba. Kowa riga ya san abubuwa da yawa sun faru, ba yau aka fara ba. Ba yau aka fara ba. Wataƙila za ku iya tunawa ko a lokacin Buhari irin waɗannan abubuwan sun faffaru a arewacin Najeriya, ba a ga sun mayar da hankali wajen jajanta mana ba, sun fa mai da hankali wajen jajanta waɗancan. To don haka ba abin mamaki ba ne ba abin da suke aikatawa in muka duba yanayin yadda suka taho da mulkin su dama tun farko. Kusan ka ce tun daga sanda Buhari ya karɓa har zuwa yanzu, shekara 10 sha wani abu kenan, APC a gwamnatin ta ta fi fifita mas'alar maslahar Kiristocin Najeriya akan al'ummar arewacin Najeriya, akan musulman Najeriya. Fifita kudu akan arewa, wannan babinsa daban.
Sai kuma fifita Kiristoci akan Musulmi, wannan ma zaman kansa yake. To ko da a ce Buhari a zamaninsa an yi abubuwa da yawa, to amma dai Buhari bai tsananta nuna ɓangaranci ga Musulmi ba, ya nuna cewa ya fi kasancewa tare da Kirista irin yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake yi. Domin in muka duba za mu ga waɗannan abubuwa da suke ta faruwa, suke ta maimaituwa, ba su faru irin su a gwamnatin Buhari ba. Misali, irin wannan rikicin na ƙabilanci, rikici ya kasance ma a ƙarƙashin gwamnatin ka, wannan ma alamar tambaya ce, alamar tambaya ce. Sannan shigowar, wato ko mu ce tuhumar da Amurka ta yi wa Najeriya cewa ana kashe Kiristoci, bai faru a lokacin su Buhari ba sai a lokacin Tinubu. Mun riga mun yi tuhuma, me yasa gwamnatin Najeriya ta yi sakaci har ake yin wannan tuhumar a lokacinta? Muna zargin kasancewar matar shugaban ƙasa fasto ce. Muna zargin cewa Amurka ba ta yi wannan tuhumar ba sai da bango ya tsage ta ga ƙofa. Ba ma tsagewa bango ba, muna zaton sai da aka buɗa mata ƙofa, aka haska mata cewa akwai wani abu a ciki, sannan ta samu damar shigowa. Domin ba a cin gari sai da ɗan gari. Mu dai muna da masaniya cewa a Najeriya duka kiran da ake yi a kisa kashe-kashen da ake cewa da Hausa kisan gillar da ake yi a arewacin Najeriya yana ritsawa ne galibi da Musulmai. Galibi yana ritsawa ne da wannan. Baka buƙatar ma a zauna a kawai ka je ka duba kafin yaɗa labarai, kana ko Google ka je ka rubuta har-haren ta'addanci, zaka ji an ce an kai a Sokoto, an kai a Jigawa, an kai a Kano, ko da ke Jigawa bai fiye shafar ta ba, an kai a Zamfara, an kai a Kebbi, an kai a Neja, duka zaka ji a cikin mu abin ya fi faruwa. To idan kaga abin ya shafi Kiristoci, to 'yan tsirarin Kiristoci ne waɗanda wato neman kuɗi ya kawo su, ko kuma Allah ya zama su a wajen galibi. Da haka duk inda ka ji hare-haren 'yan bindiga yayi yawa, to society Musulmi ne. To amma idan crisis ne na addini, faɗa aka samu, an samu wato religious conflict tsakanin Musulunci da Kiristanci, to insha Allahu inda zaka je ka tarar, zaka tarar jihohin da Kiristoci suka fi yawa, nan ne ake wannan conflict na addini. Duk inda Kiristoci suka fi yawa, zaka tarar a wannan gurin an fi samun me rikicin addini. Amma idan Musulmi ne suka fi yawa a gun, ba fiye samun rikici ba. Me yasa gurin da Kiristoci suka fi yawa aka fi samun tada hatsaniya na faɗin Kiristanci da Musulunci? Me yasa society da Musulmai suka fi yawa, irin su Kano, su Kaduna, misali Kano, irin su Katsina, irin su Sokoto, ba a fiye samu ba? Me yasa? Saboda su Musulmi ba sa fakewa da cewa muke da yawa, ba sa fakewa da cewa waɗannan 'yan tsirari ne a cikin su zalunce su. In kaga Musulmi ya tada hankali akan Kirista a society da Musulmai su suka fi yawa, to wani abu ne ya girmama. Sau da yawa ma rikici tsakanin Kirista da Musulmi ba ya sa Musulman su shiga wa Musulmi. Za ma su iya goya Kiristan ba su ce Musulmin ba shi da gaskiya, cin abu da tabbata ba shi da gaskiya. Da za a samu wani Musulmi zai zo ya tsokali Kirista ko ce zai taɓa dukiyarsa, Musulmi za su cincirundo su hana shi. Wannan tabbataccen abu ne. Amma su in ka je yankin su, duk jihar da su suka fi yawa, zai wahala ka tarar Kirista zai zalunci Musulmi su haɗu su hana. Kaga lallai kan wannan kaɗai ya isa ya haska a san suwaye ke son zaman lafiya, suwaye ba sa son zaman lafiya. Ya isa misali. To saboda haka ana sane duk abin da yake faruwa. Gwamnati tana sane da duk abin da yake faruwa. A zo a ce ana kashe Kiristoci, ita kanta gwamnatin Najeriya ta sani, ita kanta Amurkan kafin ta zargin ta sani. Kuma ƙarshe mun ga aka zo aka ce da sunan yaƙi da ta'addanci, daga shigowar Amurka abubuwa suka tsananta. Duk waɗannan alamomin tambaya ne ga ita kanta gwamnatin tarayya. Ya kai ta sakaci haka ya faru? Duka mu talakawanta ne, an ba ta amanan mu da matan mu da mazan mu da yaran mu da manyan mu da Musulman da Kiristocin mu da 'yan kudancin mu da 'yan arewacin mu. Me yasa za a mai da wani ɓangare zama ɗan lele a wannan gwamnatin banda wani? Ba za a yi mana rufa-rufa a ce Amurka na tuhumar ana kashe Kiristoci ba, a ce Amurka na tuhumar ana kashe Kiristoci, kuma gwamnatin Najeriya ta fito ta ce ta yi watsi da hakan. Amma kuma daga cikin gida wasu Kiristoci suna rura wutar cewa Musulmi su ne 'yan ta'adda, kuma a kama wani Ba'amurke a cikinsu, suna kuma rura wutar kabilanci, suna nuna cewa ana kashe su, tashi ɗauki makami su kare kai. A irin wannan lokacin mu gamsu cewa wannan matsalar daga Amerika ta taso. Dole matsala ce da ta taso daga cikin gida. Ko da an ce wasu fastoci ne suka je suka kai ƙara, wani mataki gwamnatin tarayya ta ɗauka a kansu? Ba ɗauki matakin da ya dace a kansu ba. Sannan gashi yanzu fitintunu suna tashi, ana kama wasu Kiristoci, ana zargin suna da hannu. Kwanan nan an ce an kama wasu da kayan sojoji. Wani bincike ake a kansu? Wani mataki gwamnatin tarayya ta ɗauka? To magana gaskiya, magana ɗaya ce: ɗan arewa in zai farka ya farka, ɗan arewa ya daina bacci, ɗan arewa lokaci ya da ya kamata ka cire kwaɗayi. Ina nufin Musulmi ɗan arewa da Kirista ɗan arewa mai son zaman lafiya.
Domin duk abin da nake ina gina ne based on Kiristocin da ba sa son zaman lafiya, ba wai Kiristocin da suke son zaman lafiya ba. Muna da yaƙinin cewa duk Kiristan da yake son zaman lafiya ya san cewa a Najeriya, a arewa ne ko a kudu, musulmi ba sa tsangwama saboda shi Kirista ne, su kashe shi ko su taɓa dukiyarsa, ba a yi. Kiristoci suna da aminci a society musulmi, suna rayuwa, su je kasuwanni, su yi cinikayya da mutane, babu wanda yake afka musu ko yake cutar da su. Allahumma illa a ce dan abin da ba a rasa ba da wasu wawayen cikin mu suke, amma su ma ba sa samun goyon baya. To kaga kenan da musulmi da Kirista, dan arewa mai son zaman lafiya ya kamata ya nazari ya ga cewa me wace gudunmawa zai ba yankinsa a zaɓen shekara ta 2027. Ba ma adawa da gwamnatin tarayya, ba na bakin ciki har ƙarƙashin zuciyata Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da mulkanmu. Ba na bakin ciki inda za a gina gwamnatin a bisa doro na adalci. Ba maraba tsakanin Tinubu da Atiku, Tinubu da Kwankwaso, Tinubu da Peter Obi, Tinubu da waye, Hamza Al-Mustapha, ko ma wa za ka faɗa cikin 'yan takara, ni a wajena duka sunansu 'yan takara na Najeriya waɗanda doka ta halasta musu su fito a matsayin me wanda za su fito takara a zaɓe su zama shugabanni. Abin da nake damuwa da shi shine waye adali a cikinsu. In Tinubu zai zama shine adali ya ji kan talaka, me zai sa in ƙi shi? Idan Kwankwaso zai zama adali ya ji kan talaka, me zai sa in ƙi shi? Idan Atiku zai zama adali ya ji kan talaka, me zai sa in ƙi shi? Idan Peter Obi zai zama adali ya ji kan talaka, me zai sa in ƙi shi? Babu abin da nake nema a Najeriya a matsayina na talakan Najeriya sama da shugabanci na adalci. Wannan shine abin da ya kamata duka mu sa a ranmu. Da haka gwamnati ta gane bakin jinin da yake tasowa a yanzu game da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ana ta jefe-jefe, wallahi ba dan shi bai rabe ba ne. Duk malamin da ya fito yana cewa ai kabilanci ne, wallahi ya yaudari kansa, ya yaudari al'umma, ya ma yaudari Tinubun kansa. Babu magana kabilanci. Duk wanda ya ce ai bangaranci ne na kudu da arewa, shi ma ya yaudari kansa. A'a, yanayin kamun ludayin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ne bai gamsar da talakawan Najeriya ba. Alƙawuran da aka ɗauka ba a cika ba, matsalolin tsaro ba a magance ba sai ƙaruwa suka yi, matsalar tattalin arziki ba a magance ba sai ƙaruwa ta yi. An cire tallafin man fetur, an cire na lantarki, an cire na karatu, ana ta ƙaƙuba haraji kan haraji. A irin wannan yanayin kuma matsalar tsaro ba ta yi ƙasa ba, ana fama da Boko Haram, ana fama da banditry, yanzu kuma ga yaƙin Kiristanci da Musulunci zai tashi, wanda zai haifar da kuma yaƙin kabilanci tsakanin Bayarabe da Inyamuri, Bayarabe da Bahaushe, ko Inyamuri da Bahaushe, ko sauran kabilu irin su Biram da sauransu. Da haka dole ne mu gaya wa kanmu gaskiya. Kamar da na rubuta a Facebook, yana daga cikin alamun wane mutumin banza ne a ga ya zo yana tallata Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027 a irin wannan yanayin, sai dai in gwamnati ta gyara. Idan gwamnati ta gyara shi kenan, amma a wannan yanayin da gwamnati ta yi shiru, ta yi kunnen uwar, me ake cewa, kunnen uwar shegu, zaɓe na karatowa, wallahi yana daga alamar mutum mutumin banza ne a ga yana tallata ta. Da haka 'yan ƙasa, na ga an ce wai a sabunta rijistar zaɓe. Muna kira ga ɗaukacin al'ummar arewacin Najeriya, musulmi da Kiristoci, a fita a je a sabunta rijistar zaɓe. Domin wannan rijistar zaɓe ita ce 'yanci, ita ce iko. Wanda ba shi da ita ya sabuwa, wanda yake da tsohuwa ya sabunta. Saboda idan zaɓe zo ba kai sabuwar ba, kamar baka da katin zaɓe ne. Kuma da ita ne zaka iya ƙwatar 'yanci ka kawo gwamnatin da kake zaton za ta yi maka adalci. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ankarar da mu ya kuma ba mu nasara. Babu abin da ya gagari Allah, ba wani mai iko ko wani mai ƙarfi da zai ce ni zan yi ta yi. Wallahi duk ƙarfinsa, duk irin dabarun da ake kullawa, duk irin tanadi da madadi da yake yi samu daga waje, da dukkan wani abu da yake iya yi domin ya wanzar da mulki, wallahi yanda Fir'auna bai wanzu ba, shi ma ba zai wanzu ba. Babu wani mai mulki da zai ɗore. Tafiyar Buhari darasi ce ga gare shi da 'yan bayansa. Da haka mu yi addu'a, bayan addu'a mu bi sababi mai kyau, shine mu yi duk yanda za mu yi, mu yi katin zaɓe. In zaɓe ya zo, mu je mu sha zafin rana, kai mu kwana tun dare, mu sha sanyin asuba, mu sha sanyin dare da cizon sauran dare, sannan mu sha sanyin asuba, sannan mu sha zafin rana, sai mun tabbatar mun kaɗa ƙuri'anmu. Mu fita da matanmu da 'ya'yanmu da yaranmu, kuma mu riƙe wa junanmu wasiya har a cikin ababen hawa, majalisu, kasuwanninmu, mu riƙa gaya mutane a je a rijistar zaɓe, kuma in zaɓe ya zo a zaɓi cancanta. Mu yi wa ƙoƙari mu kawo canji, mu zaɓi ingantaccen shugaba wanda zai dawo da tallafin man fetur. Ba abin da yake wahalar da talaka yau bayan matsalar tsaro irin matsalar cire tallafin man fetur, wanda zai dawo da tsaro, ya dawo da aminci arewa ko faɗin Najeriya gaba ɗaya, wanda kuma zai dawo da tallafin man fetur, ya sauƙaƙa talakawa haraje-harajen da aka lafta musu, wanda cin bashinsa zai karanta sama da wato daga irin wanda ake yi a cikin wannan gwamnatin a yanzu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sallam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.